Miƙa gaisuwar barka da sallah zuwa ga illahirinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon zagayewar cika shekaru 64 da ƙasar mu ta samu 'yancin kanta, cewa da ranar 3 ga watan Agustan shekara ta 1960. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a da rabo, ya taimake mu, ya albarkaci wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Za mu yaye labulen shirin da gaisuwar ta'aziyya gami da jajantawa zuwa gare mu 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon fuskantar ambaliyar ruwan sama tsakanin ranakun 1 zuwa 2 ga watan Agustan kinnan da muke ciki a sassa daban-daban na ƙasarmu, musamman ma cikin jihar Damagaram, Maraɗi, Difa, Tawa da kuma Tillabéri. Mutanen da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, kuma ya albarkaci abin da suka bari. Wasu gidaje ne suka faɗo musu, wasu kuma ruwa ne suka ci su. Sannan kuma muna ta ƙara jajantawa zuwa ga dubannin magidanta da suka rasa matsugunninsu sakamakon ita wannan ambaliya. Allah ka dibe mu da idan rahama, ka kawo mana sauƙin waɗannan al'amura da kenan suna addabar wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da yau tsawon shekara guda har da wasu 'yan kwanaki kenan an shiga shekara ta biyu da wani iftila'i ya kwaɗa mata sakamakon son zuciya da kuma rashin kishin ƙasa da wasu ƙwarorin mutane suka aikata domin biyan buƙatar kansu. Tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata, al'amara sai ci gaba da dagule mana suke yi cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka, kamo daga sha'anin tsaro, tattalin arziki, tsarin zamantakewar jama'a da dai sauransu. Sai dai kuma wani abin baƙin ciki da takaici, waɗannan mutane a sahun gaba babban dogarin kwada shugaban ƙasa da aka sani da suna Cani, har yanzu shaiɗan na nan na karanta musu ƙarya da gaskiya, yana musu huɗu ba. Ba su gano cewa sun aikata babban cin amanar ƙasa ba, ko kuma wataƙila sun sani sun ƙi sani. Hakan ne ma yasa sai ci gaba da dulmiya suke yi, alhali su da kansu sun sani ƙarya ce. Yau a kama wannan, gobe a kama wancan, an kai matsayin da yanzu wasu mutane da ba ma 'yan ƙasar mu ta Nijar ba su kenan suna yin odiyo a matsayin sojojin haya, suna yi ma mutane ƙazafi, suna musu sheri, ana kama su. Wasu kuma ku addu'a suka yi mazaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sai a danganta su da waɗanda suka aikata wani mugun al'amari. To Bala Arabi, abinda baka sani baka sani, wallahi summa tallahi kana ba mu tausayi. Yau a ce duk wani tozarci da walakanci da ake yi ma lattijawa uwayen iyali cikin ƙasar ga ta Nijar, wai da kai ne ake gama kai, kai ne ka iya walakantar da mutane, ka iya tura mutane masu kagul su sato su, a zo ana walakanta su. To wallahi Bala Arabi, ko babu mutuwa akwai tsuha. Wata rana na zuwa, kana ji kana gani kana kuma saurare, saboda ƙarhinka ya riga ya ƙare, tunda ko ka so ko ka kiya, wallahi sai ka yi ritaya. Ran nan ne za ka gane cewa ashe shayi ruwa ne, an yi amfani da kai an walakantar da jama'a. Shin ina arme da aikuwa da tabbastaka da kuma musulunci da ya gama mu, sai kuna ƙoƙarin da ƙarfi da yaji kuna son sai kun hance kalar da wannan tsarin zamantakewa. Ku sani ba ga banza ba Allah ya halicci Nijar kuma ya halicce mu ciki, ya sayo ma 'yan uwan juna ne. Saboda haka Allahi wannan mataki da kuke nan kuna ɗoka baya aikuwa ɗa da ido. Kullum muna gayi muna ƙarawa, wata rana sai labari. A ɗaya ɓangare kuma ku da ke zuga Cani kuna kwatanta mai tamkar yayi wani abin mamaki, har izgili yana ɗoka shi, yana kwatanta cewa shekaru 64 da samun 'yancin kan ƙasarmu kamar babu wani wanda ya wani abin mamaki sai shi. Wani abin mamaki ka yi. Cani, zamaninka ne aka san a kashe jami'an tsaro FDS a turbuɗe su a walakance. A kame jami'an tsaro FDS a yi garkuwa da su tsakanin 'yan ta'adda da ƙungiyoyin tawaye, amma ko gezau hankalinka bai tashi ba sam. Zamaninka ne aka san a kashe jami'in tsaro FDS har tsawon kwanaki ba a je a gani halin da gawar shi take ciki ba. Ƙasashe makwabtanmu baka da aiki sai musu sheri da ƙazahi, kana kwaɗin sunaye waje kaza an yi wane ne da sauransu. Yanzu ka hito ka ce ma mutane wai Faranshi ta zo ta ba 'yan Boko Haram makamai sabi cikin Lac Tchad. Kana ina kai Cani? Tunda har ka san an zo an ba 'Yan Boko Haram makamai, shin ba ku zuwa ku murƙushe su? Tun da kai ka ce ka zo ka yaƙi ta'addanci ne, ka zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. Kakin kai mana zancen wai Parc de W an kawo wasu nasaru expert da dai sauransu su koya ma 'yan ta'adda turbiɗa min da dai sauransu. To tun da kana da labarin su tani, ka je ka yaƙo mana su, sa'an nan ka ji daɗin yin kirari ka ce kai kayi abin da babu wanda ya taɓa yin shi cikin ƙasar mu ta Nijar. Kenan a raba mu da magana banza da wuhi kullum, dan an gari 'yan labasan numa da suka ɗarme magindi sun gane complot ne kuka yi da ku da wani ɓangare na jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya wanda ake ce ma El Pochis, sun komo daga rakke ku. Yanzu kaka za ku yi motiver 'yan Niger, ku tada su daga kwana? A'a, il faut ku zo ku sharara musu ƙarya, ku kwatanta musu dai kwaran shi dai kwaran shi dai. Ga tana dai ta ishi 'yan Niger haka nan. Ka ce wai 'yan Nijar suna farin ciki da al'amarin 26, sun ji daɗi, wani daɗi suka shi? Mace nawa take nan an kashe mijinta an ƙi gaya mata, ballantana ta je ta yi ta kaba? 'Yan kasuwa nawa suka karye sakamakon karan aikin da kuka aikata? Fi sabilillahi, yanzu mutum ya ce ɗan Nijar daɗi ne yake ji. Wai har kana kwatanta kake al'amarin 26 ga watan Yuli 'yan Nijar suna cikin halaka, sai da ka zo ka ceto su. An mai da tunanin mutane akan buhun shinkafa gami da garin rogo shine cetawa. Duka shugabannin ƙasashe waɗanda muka yi ba su yi wani abin mamaki ba sai kai Cani. Kamfani da masana'anta nawa ka kirkiro? Sai dai ma waɗanda ka wargaje. Yanzu gashi da fan suka kiya, suka ce ba su zuwa. Ai kiri-kiri firi falo suka kwatanta ma soji ko guda ba a tura. Kai to ka ga ma 'yan Nijar gaskiya abin da duk ya faru. Cani, sai kana son ka kwatanta kamar kai kayi wata zarumtaka. To in baka sani baka je ka bincike tarihi. Margayi kun ce Allah ya shi karai. Ai akwai base ta Armée française nan take Gamkale, Legobi ake ce musu. In ma akwai wanda ya fara kora Faransawa ba kai ne ba. In baka sani ka tambaye ka Rijal keke. Sunan barikin sojojin Camp de Clair, nan take Gamkale. In ma baka iya yin irin na Idrisa Debi, shi da ya je bisa filin daga, to ka kwaikwayi ɗan shi da ya je ya zamana ya ce sati guda yana jiran 'yan tawaye in sun isa su zo a kara da shi da su. To ka zo kana ce mana Parc de W akwai masa akwai sure ciki. Yo, ka je Parc de W ka zamna Cani, tunda kai zarumi ne. Sa'an nan za mu sanin cewa duka shugabannin ƙasashe waɗanda suka wuce cikin ƙasar mu ta Niger, waɗanda kake nan kana son ka kwatanta kamar su bu su yi komi ba, wai le 26 ne Niger ta samu 'yancin kanta, ita ce ranar farin ciki, ranar farin ciki kuma ranar baƙin ciki, ranar raba kanuwan 'yan ƙasa, ranar cin amana. Yanzu gashi wai kuna son ku tura mutane Kidal su je su yi muku yaƙi don ga ka ɓata mai gidanka hasu magwai tare da shi da wani mai gidanka guda da aka san da suna Ibe. Sa'annan kuma wannan maganganu da kaka faɗi, wai kun hita sai da yawo har abadan abada, wai haka ce ƙasashen sai da yawo in suka musguna ma mutanenka da a cikin ƙasashen sai da yawo, kai ma sai ka musguna ma nasu. To kun ji a 'yan diaspora, kun ga wata sabon fitina da wata tashin tashina da Cani yake son ya jayo muku. Da muka ce muku mutanen ba su kamnar Nijar yau kuma ba su kamnar ta gobe. Yanzu kun gani dai sojoji sun fara yi kansu kiyamar laili, sun ce ba su zuwa Mali, ba su zuwa Kidal. Ana son a gama kai da Sidiyan a je a ɗauki Intégré da Repentis su je a kashe su, su da Annomat. Don haka dangane da abubuwan da muke gani suna zuwa suna dawowa cikin ƙasar mu ta Nijar. To akwai wani abu da ya kamata ya jayo hankalinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar. Mutum biyu in suka yi hauka, wallahi kakin a gane sun san halaka ƙasa, da mai kuɗi da mai iko. Saboda haka uwa ya san hankalin shi da kyau. Ba mu da wata ƙasar da ta hiye mana Nijar. Don haka ba za mu amincewa ba yau, kuma ba za mu amincewa gobe wasu su zo su lalata ta. In kunne ya sha, jiki ya tsira. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri namu na yau, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.